Assalamu alaikum, barka da warhaka. Sannunku, na gode da ziyartar wannan shafin nawa. Allah ya sa mu amfana da juna, amin summa amin. To yau na taho maku da yadda za a zama ƴar cakwai-cakwai, za ki rame, za ka rame insha Allahu. Idan kina so ki rame, kana so ka rame, kana son matarka ta rame, kina son mijinki ya rame, kina son a yi dai ki ɗan rage tsoka a jikinki ko a tumbinki, to yacce za ki yi shine za ki je ki siya miracle seed, wasu suna ce masa Ghana seed. To idan kika je kika siya miracle seed ko ka siya miracle seed, sai ka zo da shi gida, sai ki ɗauki ƙwaya ɗaya, guda ɗaya za ki fara amfani da shi. Kada ka ce kai jikinka ya yi yawa, I'm too fat, zan yi amfani da guda biyu ko kuma zan yi amfani da guda uku. A'a, just try just one. Ka yi amfani da guda ɗaya kawai ya isa, guda ɗaya a rana. Sannan idan kika ɗauki guda ɗaya, sai ki ɗauki gyaɗa ko dafaffe ko kuma soyayye, anyone, sai ki haɗa da shi gyaɗa ɗin ko kuma da dafaffen ko da soyayyen ɗin, sai ki sa shi Ghana seed ɗin guda ɗaya, ki haɗa da su, ki zuba a bakinki a lokaci ɗaya, ki tauna ko ka tauna. Idan kika tauna shi ya taunu da kyau, sai kuma ki ɗauki ruwa. Daman kafin ki tauna kin ajiye ruwanki a gefe, one cup warm water in so samu ne, wanda bai yi zafi sosai ba, wanda kuma bai yi sanyi ba, mai sanyi ba. Idan kika gama taunawa, sai ki kora da wannan ruwan. Insha Allahu, after some minutes sai ki ziyarci shiga toilet, saboda gaskiya yana katse kitse a jiki, kuma zaka dinga shiga toilet akai-akai. So ranar da zaka yi amfani da shi ba za ka tafi yawo ba, ko kuma ba za ki fita ba, ba za ka tafi anguwa ba, ka kasance kana gida, ko sabida gaskiya idan guri mai nisa za ka tafi, zai iya kama ka a hanya. So idan kika yi amfani da shi, in kika sha, idan kika sha da safe, to insha Allahu kafin yamma zai yi maki aiki sosai, za ki dinga tafiya toilet akai-akai haka nan. To kuma cikin dare za ki yi baccin ki lamun lafiya insha Allahu. Amma idan kika sha da yamma, to idan ba wani ikon Allah ba, gaskiya kin dinga tashi cikin dare kenan, ko ka dinga tashi cikin dare kenan kana shiga toilet, ba za ka yi bacci yacce ya kamata ba. To kawai sau ɗaya ne kawai za ka yi amfani da shi a rana, kuma idan so samu sau huɗu ne a sati, irin kada ka dinga sha kullum kullum, sabida za ka ji ya fice maka a rai, kuma za ka ji zai iya dawo ya dinga sa ka amai, ko kuma ka zo ka kamu da ulcer, sabida gaskiya yana hana cin abinci. Idan ka sha shi za ka ji ba ka jin yunwa, yana kashe yunwa gabaki ɗaya. Ni gaskiya lokacin da na yi amfani da shi ko, sai na ji abincin ma gabaki ɗaya bana son. Za ka ji ranka ya fita a abinci, cikinka zai dinga cika haka nan kamar ka ƙoshi da yawa. To ka gani, idan ka ce, shi yasa ba a son masu ulcer su yi amfani da miracle seed, sabida zai iya tada musu da ulcer ɗin, sabida ba za su dinga cin abinci ba. Kun gane? Amma you can give it a try just a while haka nan idan kina da ulcer. Dan ni ina da ulcer, amma kuma ina skipping haka nan. To idan baka skipping, zaka ji sai zai zo ya fice maka a kai, sai ka ga ya fice maka daga kai, ya sa ka amai, sabida yanayin yadda baka cin abincin nan sai shi kaɗai, kuma gashi nan ne. So it's better ka dinga skipping kwanaki haka nan, sau huɗu dai kawai a sati haka nan, kwana 4 a sati, kuma guda ɗaya ɗaya. In ya so ma daga baya zaka iya guda biyu haka nan. Kuma miracle seed guda ɗaya, gyaɗa at least irin guda takwas ko kuma 10 haka nan, sabida yana da ɗan yaji shi miracle seed ɗin. Idan ka tauna shi on its own, zaka ji yana da yaji haka nan. To amma insha Allahu wallahi yana aiki. Kuma ba a son mai ciki ta yi amfani da shi ko mai shayarwa, kawai a free somebody. Kuma one good thing about miracle seed is that bai da tsada wallahi. Idan zaka je, in zaki siya a supermarket, irin wanda ake sayar da provision store ɗin nan, to shine zaki gan shi wataƙila yake da ɗan tsada, zaki samu na 1000, 2,000. Amma idan za ka je shagon a kasuwa abun shi, shagon da ake sayar da kayan mata, kayan gyaran mata na aure, to a wannan shagon in kika tafi za ki iya samun na 200 ma. In kika ce na ₦100 ma su ɗiba maki, za su ɗiba maka. To in ya so idan kika fara amfani da shi kika gani yaya ne, za ki iya ci gaba ko ba za ki iya ci gaba ba kawai, to then you can decide. Amma ba wai sai ka siya da yawa ba, ku fara siyan kaɗan kafin nan ku ga yadda zai muku a jiki. Idan na ci gaba ne to, idan kuma babu a'a, sai a daina amfani da shi. Amma na 200 za ki iya je ki siya, sai ki zo ki fara amfani da shi kafin nan ki ga yadda zai maki aiki a jiki. Haka nan guda ɗaya ne kowane rana haka nan. So na 200 ya danganta da yanayin da suke bayarwa a wajen ku. Allah ya sa a dace.